Me kai ma yaro ya ce ba komi, me kai mai ba komi, aka dinga tambayo shi. Ana aka ce idan ka faɗi abin da aka yi mai za a ƙyale ka, in ji wasu daga baya 'yan kallo. Shi kenan sai aka fara dukan yaron nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Sunana Nafi Sule Garba daga anguwan Matata, Soba Local Government.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 18.
To gashi yanzu ita wannan tana bayyana cewar kai ka shaƙe wancan yarinya ta mutu, me zaka ce?
Eh, ofisa, lalle lalle an yi haka. An aiki yarinya karɓo caji, a riƙo mata hannu. Da ta riƙo mata hannu a kawo ta cikin kanguwan da a tashi gidan Samunu. Da a kawo ta nan sai a samo igiya mai ruwan ƙwai a shaƙe mata wuya. Da a shaƙe mata wuya.
Wa ya shaƙe?
Wannan ne ta shaƙe mata wuya.
Wace?
Wannan sai tana harbe harbe, ni kuma na riƙe mata hannu na kanin da shi ta baya. To da sai tana da ta rasu sai ta ɗauki yarinyan a kai ta wajen kunyan doya. Da kai ta wajen kunyan doya an nemi yarinyan ba a ganta ba. Sai can an jima sai ta ɗauko ta, saboda ni ba zan iya ɗaukan ta ba, ta mun nauyi. Sai ta ɗauko ta kawo ta gindin rijiya. Ta kawo ta gindin rijiya. To ni kuma na dawo misalin ƙarfe 8. Na kawo kuɗi, da na kawo kuɗi na yankan katako sai na ji an ce ana nema da dare zan ci abinci kenan a gida. Misalin ƙarfe 8 a zo a kamo ni a kawo ni gurin 'yan sanda.
Dama kun taɓa kashe mutane?
Ban taɓa ba.
Kai laifin me yarinyar ta maka har ka je kuka aikata wannan laifin?
Wannan laifi barwa Allah ne ce in tallafa mata. Wannan Rashida kenan. Sunan ta Rashida.
Ka taɓa sanin ta ne tsakaninka da ita?
Wannan alaƙa bai taɓa haɗa mu da ita ba ko na biyar, a tambayi 'yan cikin garin aji.
Unguwar kuɗi ne?
Ba, eh, garin mu ɗaya ne, amma dai garin irin ƙaramin garin nan ne, ba babba ba ne.
To yanzu ganin cewa gashi an kama ka daga 'yan sandan jihar Kaduna, me zaka ce?
In ji abin da zan ce? Lalle lalle wannan abin da sa hannuna a ciki.
Ka yi nadama?
Wani irin nadama za ka yi?
Nadaman da zan yi, a haƙuri a yafe mana. Ba za mu ƙara ba insha Allah.
To amma ana zargin cewa daman ana zargin cewa daman misali kana da irin wasu laifuka wanda suka danganci hakan, wanda har shi hakan ya sa mahaifinka ya ƙi zuwa wannan guri tun da aka kama ka. Ya gaskiyar al'amari?
Ofisa, ban da wani laifi, kana ji ko? Ko da irin zuciya ne da irin nashi. Saboda yana jin tsoro bai zo nan ba, dalilin kenan. Amma ni wani bai taɓa damu da shi ba, sai da kan ya dike ni in na mashi laifi, ko kuma in ban je gona ba isa karatan gari su duke ni.
Yarinyar da aka kashe an ce kuna takun saƙa da yarinyar saboda tana ma gori cewar mahaifiyarka ta rasu saboda sanadiyar bakin cikin ka.
A ita wannan mata ne take gaya maka, ai ni ban taɓa ja bakinta ba. Ban taɓa.
Rashida Ali. Rashida Ali.
Tare ya shaƙe ta kuma kin ce ko ba wani alaƙa.
Da wace irin igiya?
Me ya aka yi to har kika ba shi gudunmawa bayan kin ga kuma kashe ta ɗin zai?
Ya ce ni ma in na faɗa zai kashe ni, dalilin ma uban shi da bai zo ba kenan, ya ce shi ma zai kashe
Me ya riƙe ne ce zai kashe ki?
Ni ya faɗa min haka kuma na san zai aikata.
To ke amma me dalilin da yasa kika riƙe mata hannu har
Yana zaune ne a nan garin.
Me dalilin da yasa kika riƙe mata hannun wanda har ya shaƙe ta ta mutu?
Tsautsayi ne ya sa haka.
Saboda kina faɗa da mamanta ne ko?
A'a.
Kisan kai.
A ranar 9 ga wannan watan da muke ciki har ila yau, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin DPO na Soba da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, mun samu ƙorafi da rahoton cewa an kashe wata yarinya 'yar kimanin shekara 5. Da samun wannan ƙorafi muka baza jami'an tsaro Domin su je su tabbatar su gano mana cewa ya aka yi aka kashe kuma suwa suka kashe yarinyar nan. Bincike ya sa mun kama wata mata mai suna Rashida Aliyu, 'yar kimanin shekara 25, tare da wani yaro ɗan shekara 19 mai suna Nafi'u Suleiman, wanda dukkaninsu suna zama a unguwan Baban Tata Sharifai, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Soba Local Government. Mun bincike su ga yadda ya kamata, kuma sun tabbatar mana cewa su biyu suka haɗa baki suka aikata wannan aiki. Ita Rashida ta shiga cikin wannan al'amari dumu-dumu saboda ɗaukan fansa, duba da cewa sun samu matsala da mahaifiyar ita wannan yarinya Maryam da aka kashe. Shi kuma wannan yaro shi ma a wani ɓangare daban ya samu matsala tare da mahaifiyar yarinya. So shine suka haɗu suka yi haɗin gwiwa wurin aikata wannan laifi, suka kama ita yarinya Maryam 'yar shekara 5, suka ɗaure wuyanta da igiya. Ita Rashida ta ɗaure wuyanta da igiya, shi kuma Nafi'u ya ɗaure mata hannaye, suka toshe mata baki har numfashinta ya tsaya. So a nan suka yada gawanta. Da dare ya yi, shi Nafi'u ya ɗauko gawan ya kawo kusa da gida ya ajiye ya tafi. Duka wannan abubuwa da nake gaya muku bincike ne ya nuna mana su. Bayan mun kama wannan mutane guda biyu da ake zargi da aikata wannan laifi, mun bincike su na tsawon kusan sati 2 yanzu, sun tabbatar mana cewa sun aikata wannan laifin kuma ga dalilinsu da yasa suka aikata wannan laifi. Saboda haka su ma muna jira idan Allah ya sa kotu ta dawo daga yajin aiki, za mu gurfanar da su gaban alkali domin su karɓi hukuncin da ya dace.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.